Jama'a, ku daina barin mata, ku daina barin mata suna riƙe muku naman layya, suna hana ku tasarrufi a ciki. Yanzu sai mutum ya zo ya yanka dabbobi, sai ya je zauna a falon sa yana cewa mata su za su yi. Matan wannan zamani galibin su ba su da tsoron Allah akan harkar nama, kwashe shi suke gaba ɗaya. Billahi azim, soye shi za su yi, su rabe shi gaba ɗaya, su hana maƙotanka, su jawo maka zagi. Don haka kowane mai gida ya fito ya kane kane ya tsaya a kai. Har Annabi tsayawa yake akan nama, ya sha yanka nama dabba, ya tsaya akan sai ya ce a yanka wannan akai gidan wanci, a yanka wannan akai gidan wani, a yanka wannan akai gidan wani. Da yawa matan mu, malam, suna da son zuciya. Wallahi sai su rabe raƙumin da ka yanka ko bujimin da ka yanka, wannan na bebi ne, an yi kaso an soya kenan, wannan na ummi ne, wannan na wane ne yana makaranta, wannan na wace ce za a ajiye mata bata nan ta je Kaduna, wannan na wane ne, wannan na uwar gida, na wannan tsakiya, wannan kaza, wannan kuma na mai gida ne, kaza da sauran. Duk su rabe naman, baka ba kowa ba cikin abokanai, baka ba kowa ba cikin talakawan da suke tare da kai, baka ba kowa ba cikin miskinan da kuke alaka da su, ka bar wa mata sai suke sarrafawa. Kuma duk wacce ta ja naman ta shiga ɗaki, ka daina ganin sa, yana ƙarƙashin gado. Don haka har barin nama suke yana huhuna a gidajen mutane, nama ya huhuna, nama ya riɓe, nama ilalace, kaga an zo ana shanya shi, ana sake soya shi, ya canja ɗanɗano. Kai ma ka zo saboda haɗamar ka, ka sa a tara maka nama, a zuba maka a ƙarƙashin gado, ka ajiye yana ta hunhuna. Bayan Allah suna kwana ba ci ba sha, kana ajiye nama, me za ka yi da shi? Me za ka ƙaru da naman layyan da ka ajiye shi wata 5, wata 6? Me za ka yi? Me zai maka? Wani kuma a tara mun an rinƙo mun.